Babu wani hadisi wanda annabi ya fito ƙarara ya bayyana sunan mahaifin da ya haife shi Abdullahi ya ce yana wuta, ba wannan hadisin. Babu wani hadisi ƙarara wanda manzon Allah ya fito ya bayyana sunan mahaifiyarsa na Aminatu da ta haife shi ya ce tana wuta, ba wannan hadisin. Duk abin da wani zai kafa maka hujja da shi abu ne yana da ihtimali, yana iya ɗaukan ma'ana kaza, yana iya ɗaukan ma'anawa kaza. To don Allah wanne ne ya fi zama aslamu? In zo kawai kai tsaye in ce muku kawai baban annabi da mama annabi suna wuta in koma gefe. Za ka ga wasu yadda suke tattauna matsalar, na rantsi da Allah babu ladabi babu girmama. Ku duba ku gani, ɗan fim ne fa baban shi ya rasu, amma lokacin da ya rasu ya fahimci cewa ba a musulunci ya rasu ba, da wasu suka zo suka goranta mai, sai da nuna wa juniya ya ji zafi, don mai aka goranta mai cewa baban shi ya mutu a wanda ba musulmi ba. Yanzu Annabi Ibrahim daga cikin abin da zai faɗa gobe alkiyama zai ce wa gafir li abi innahu kana, sai ya ce wala tukhzini yawma yub'asu. Allah kakka kunyata ranar da zaka tayar da kowa da kowa. Idan da kenan zai tabbata haka ne, ai sai da Allah ya ce masa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kenan da zai tabbata cewa kuma Allah ya faɗa mana yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu, rana ce da Allah ba zai kunyata manzan Allah ba da wanda suka yi imani tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muƙaddara yanzu dan Allah da a ce annabi yana duniya yana da rai, duk wanda ya zo gaban annabi, matsalar da annabi ya je kabarin mahaifiyarsa ta sa shi kuka, da a ce annabi yana da rai mu zo muna maimaita masa wannan matsalar, matsala ce da za ta daɗaɗa wa annabi rai ko cikin matsala za ta saka shi. To yau ku duba ku gani, matsalar da annabi ya je kabari yi mata kuka ita ce matsalar da wasu suka ɗauko suke faɗatta ko ladabi babu. Saboda haka ɗalibai ina masu shawara kar su shagaltu da wannan matsala, kar su shagaltu da ita. Kuma mun faɗa mu matsayarmu da ra'ayinmu da fahimtarmu shine abin da mafi yawancin magabata suke. Na rantsi da Allah, duk cikin sahabban da annabi ya zauna da su suka bar duniya suka koma ga Allah, wannan su ne salaf ɗin farko da ake fara gane addini na su. Babu inda wani sahabi ya fito ƙararren lafazi da lafazi ya ce baban annabi da mama annabi suna wuta. In akwai wannan sahabin a matsayin su ne magabata na farko, da Allah ya faɗa mana sunan sahabin. Babu. So da yawa daga cikin malamai sun tafi cewa akan iyayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Shi yasa hadisin da suke kafa hujja da shi cewa manzon Allah ya je kabarin mahaifiyarsa ya nemi ya kai mata ziyara, Allah ya ba shi dama ya je, amma lokacin da ya ji ya nemi ya yi mata addu'a, Allah ya hana annabi ya mata addu'a, sai manzon Allah ya kuka. Daga nan sai suka gina cewa to tunda an nemi ya yi addu'a Allah bai ba da dama ba, to matsayinta kaza tana wuta. Bai nuna haka, dan shi annabin bai faɗa ba, kai ka fahimci haka. Malamai akwai wanda suka ce dalilin da yasa akwai wata matsala ne wacce take da alaƙa da gaibu wanda annabi yake so ya sani, Allah ya rufe mai hana shi sani. Shine dalilin kuma da yasa aka ce kada ya yi, shine akwai mutanen da sun mutu kafin Allah ya aiko shi. Idan annabi ya je kabarin mahaifiyarsa ya fara yin addu'a, to an buɗe ƙofa, duk wanda ya mutu yana cikin ahalul fatara za a koma ana neman musuwa. To sai Allah ya hana manzan Allah, ba wai dan mamar annabi Allah ya riga ya bayyana hukuncin ta ƙararar cewa yar wuta bace. Wannan matsalar matsala ce da musamman ɗalibai masu tasowa, idan ba kun komo ma yanzu ba karatu ba ne ya gitto ta kanta muka tsaya muke, to in ba lalura ba ta gitta na sai ka yi bayani, to ka kauce mata. Sannan in ya zama dole sai ka tattauna ta, ka tattauna ta da ladabi da mutuntawa. Allah ka ji kan Dr. Ahmad Bamba, kun san ya karantar da duk waɗannan littattafan ko? Wani littafi ne ya rasu na ƙarshe yana karantarwa? Ya karanta Muwatta, Sunanud Darimi. Wallahi in ya zo kan hadisin inna abi wa abaka, kawai karanta shi ke ko fassara bai sai tsallake kawai.
Saboda abin yana da alaƙa da mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa mun ce Allah ya faɗa ya ce wa kulli ibadi ya qulu allati hiya ahsan. A faɗa wa bayina tsakanin su in da su yi magana su faɗi magana da take ita ce mafi kyau. Kana ganin imu imu ne ya cancanta in za mu magana mu faɗi maganar da take mafi kyau, amma in abu ya shafi Annabi bai cancanta mu nemo magana mafi kyau ba? Wala wani sai kaga yana bayani kamar ma daɗi yake ji, shi ba ruwansa, shi ga hadisi ya tabbata kawai sai ya tura su wuta, sai ya dawo gefe sai ya tsaya. Da haka ina ba ɗalibai shawara, hadisi ya inganta daban, wajahud tilala mai hadisi yake nunawa kuma daban. Don mun yadda da hadisi yadda Annabi ya faɗe shi yana nan, amma inda mahallin shahid yake, wani uban ake magana? Wanda aka tsayar masa da hujja ya ƙi karɓa, ko wanda Allah ya tabbatar da cewa ayoyi da yawa makon na mu'azzibina hatta to wani annabi aka aiko mai da ya cancanci azaba ko kuwa? Faqalu rabbana laula walau anna ahlaknahum bi'adabin min qablihi laqalu laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla. Kaga duka ayoyi suna nan, litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika. Gashi nan dan kai gargaɗi ga mutanen da ba wani mai wa'azi da ya zo musu. Saboda haka mu wanda yake biye da mu ya san mu, ya san matsayin mu, yawa ya kuma san matsayin makarantar mu. Wannan hadisin ba mu ɗauke shi akan zahiri ba cewa ya ɗabbaƙu akan baban Annabi. In ma ya ɗabbaƙu akan baban Annabi, to ɗabbaƙa shi akan babansa wanda Ƙur'ani ya tabbatar ya ce yana wuta, shine Abu Lahab. Ga aya nan Ƙur'ani Allah ya tsine mai ya ce tabbat ya da Abi Lahabin. To mun tsaya nan. Wanda kuma ya ƙaryata wannan ya ce Allah ya zagi baban Annabi saboda yana da alaƙa da shi, to yanzu kuma kai da Allah ne ku je can ku ƙarata, kuma za ku haɗu da shi. Amma tun da Allah ya tabbatar da wannan ɗan wuta ne, to mun tabbatar. Ko ba shikenan ba? Shikenan kawai.